Ita ba ita ta sa hannu ba. To wannan dala miliyan 40 da wa suka jingina ta? Da ɗan takarar PDP suka jingina ta, kuma suna nan sun kafa kwamiti.
Su waɗancan masu bincike na America.
Su 'yan majalisa Na Amerika, da wannan ɗan takarar na PDP suka jingina wannan abin, suka jingina wannan badakalar. Kuma ni kullum abin da na faɗa, ɗan takarata tun da ike a rayuwa bai taɓa cin amanar ƙasa ba, bai taɓa cin amanar al'ummar ƙasa ba, bai taɓa sata ba, bai taɓa yaudara ba, bai taɓa munafunci ba, bai taɓa ƙarya ba. Idan waɗancan waɗannan 'yan koran wannan shugaban da aka tsayar na PDP, idan sun isa su ba shi shawara itashi ita fa Amerika, billahi lazi ya je Amerika idawo lafiya, na rantse da girman Allah zan daina goyon bayan shugaba Muhammadu Buhari, zan goyi bayansa.
In je America ya dawo
In dai ije Amerika ya dawo su mulkalau, na rantse da girman Allah zan bar tafiyar shugaba Muhammadu Buhari, zan yi tafiyarsa. Wallahi azimu kaji na rantse. Idan ya isa, ni kuma shugabana.
Ta amma kuma da kada wani fa ya ce America nan wataƙila fa ai ba lahira bace da an ce in an je ba dawo.
Lahira ce a wajen mara gaskiya, domin su babu abin da zai hana ba su ɗaura mara gaskiya ba. To yanzu shugaban da yi batan dabo da dala miliyan 40, 'yan majalisa ne fa suka faɗa na Amerika, ba kwamanda ba. Aka rarraba ta akawun 30. Sannan aka sa wani hannun jari a American University saboda kuɗin. Akwai wani bankin da rufe akawun ɗin. Har yanzu an rasa. Ya je mana Amerika ɗin in ya isa. Amerika kyauta za ta bashi biza. Billahi lazi yau ya je Amerika ba zai dawo ba. In kuma i dawo, na daina bin shugaba Muhammadu Buhari, zan bi shi.
Ba kuma za a ce wannan kartar ƙasa da kake yi, kwamanda,
Ai kartar ƙasa dole ne, domin ciki da gaskiya wuƙa Ba ta huda shi.
wuƙa ba ta huda shi.
Shugaba Muhammadu Buhari babu wata ƙasa a duniya da za ta ce ina neman sa karewa. Kasan duk mutumin da ike da rashin gaskiya, ina jin tsoron ya je kotun duniya Hague. Amma shugaba Muhammadu Buhari gayyatarsa suka yi dukkan gaba ɗaya masu shari'ar da suke kotun nan, sai da suka ɗau hoto da shi. Banda shugabana shi shi kaɗai.